أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin abin da ya shahi Usulu Thalatha, littafi na asaloli guda uku. Darasin da ya gabata mun ji martaba ta biyu, wato bayan martaba ta farko, daman martabobin guda uku ne. Wato ta farko ita ce a musulunci, mun ji bayani a kanta. Ta biyu ita ce imani, wadda ita ce muka ji bayani a kanta a lokacin da ya gabata. A yau za mu tashi almartabatu salisa, wato mataki wato na uku a cikin musulunci kenan. Wato matakai guda uku, na ukun su shine al-ihsan. Sai mala ya ce al-ihsanu rukunun wahidun wa huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Ihsani shine kyautata ibada, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Shi yasa ya ce kyautatawa da ake cewa wato wani rukuni ne ɗaya daga cikin rukunai guda uku, shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin Allah lokacin da kake bauta mai, to ka sani shi yana ganin ka. Da haka sai ka kyautata ibadarka kamar kai kana ganin shi. Idan kai baka ganin shi, to shi yana ganin ka, ka tabbatar da wannan. Kenan shine kyautata ibada, mutum ya kyautata ta yadda ya kamata, ya koyi ta yadda annabi ya karantar, sai ta yadda aka umarce shi. To ya kyautata ta, ya san ƙa'idodin ta yadda ake so. To wannan shine ihsani, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. To sai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da masu jin tsoron Allah wanda su ne suke masu kyautata ibadarsu. Masu jin tsoron Allah wanda suke kiyaye dokokin shi, suke bin umarnin shi, suke nisantar abin da ya hana su. Sannan a wajen ibada suna kasancewa masu kyautata ibadarsu. Komai sai sun koyi yadda aka karantar, sai sun tambaya ya annabi ya yi, sai su yi, sai su kamanta su kwatanta irin abin da aka sanar da su, su nemi ilimin ibadar sannan su kyautata ta bisa ga yadda ya kamata. To Allah na tare da masu wato jin tsoron shi, suna kiyaye dokokin shi, sannan suna kyautata ibadarsu. Wa qawlu ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara ga Ubangiji wanda yake mabuwayi kuma mai rahama. Allazi yaraka hina taqum, wanda yana ganin ka lokacin da kake tsayuwa kana ibada. Lokacin da kake ibada to Allah yana ganin ka. Wato wa taqallubuka fi sajidin, da jujjuya da kake a lokacin da kake wato cikin masu sujada kana sallah kenan. Ruku'in ka, sujadar ka, tsayuwarka da zaman ka, duka Allah yana ganin abin da kake yi. To da haka innahu huwa samiul alim, Allah shine masani kuma wato wanda yake yana ji yana gani kenan. Yana ji ko masani ne, yana da ilimin komi, ya san komi yadda yake tahiya. To shine wato mai ilimi kuma yana jin komi da yake gudana a rayuwar duniya, shine mahi ilimi. Wa qawluhu ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi. Sai Allah ya ce wato ba za ku taɓa kasancewa a cikin wato wani sha'ani ba, wani al'amari da za ka kasance a cikin shi, sannan wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba za ka taɓa karanta wani abu na alƙur'ani ba, a ce ka ɗauki wani littafi ka karanta ko wani ƙur'ani ko hadisi, ka yi wani karatu, duk abin da za ka karanta na ilimi na alƙur'ani da duk wasu ilimuka, to wato sai Allah ya ce wala ta'amaluna min amalin, ko ku yi wani irin aiki, ko wani irin aiki ne, duk aikin da za ku aiwatar a rayuwarku, illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi, face sai mun kasance muna ganin ku, mun san abin da kuke yi a lokacin da kuka fara wannan aikin. Duk abin da kake na rayuwarka, wato dare ne, rana ne, da safe da maraice ne, kowane lokaci abin da duk za ka yi na rayuwarka gaba ɗanta Allah yana sane da shi kuma yana ganin ka. Karatun da za ka yi, neman iliminka, wato ibadarka, ayyukanka, komi naka na rayuwarka, abin da duk yake gudana a rayuwar duniya Allah yana gani. Shi yasa Sai ya ce duk muna ganin abin da kuke yi, muna sane da ku a lokacin da kuke wannan abu, muna ganin ku. To Allah ya san duk abin da za yi wakana a rayuwar duniya tun kamin ma a yi shi, wato kamin abin ya faru. Ya riga duk komi ya san da shi kuma ya kaddara shi, don haka yana ganin komi, yana ganin kowa. Wa dalilu min sunna, dalili a cikin kuma hadisi, wato bayani daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yake cewa hadisu Jibril al-mashhur, hadisin nan na Annabi Jibril wanda ya zo wato wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda shahararren hadisi ne, duk wani ɗalibi ya san shi, ya karanta shi a cikin arba'una hadisi, wato matakin karatu ma na ƙasa ƙasa kenan, wanda Umar ɗan Khattab ya rawaito shi. An Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattab ne ya rawaito wannan hadisin. Qala Umar ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna zaune a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Iz tala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo ya zaka a wajenmu, ban mu san da inda shike ba, kawai sai muka gan shi ya zo, wato ya zo inda muke. Shadidun alaihi, rajulun shadidu bayad thiyab, yana da tuwahin shi suna da haske sosai, farfaro ne kwallis. Shadidu sawad sha'ari, gashi gashin kan shi yana da baki sosai, baki kirin. La yura alaihi atharu safar, kuma ban mu ga alamun matahi ba ne, alamun cewa daga wani gari shi ya balaguro, saboda irin wancan lokaci yanki ne na Sahara a yankin Madina, ya kamata in mutum ya zaka daga wani gari a ga yayo ƙura, a ga kuma tuwahin sun ɓaci, sannan a ga gashin shi ya dukun dukun da ƙura da sauransu, tunda ya shiga ya yi doguwar tahiya, ba kwalta ba ce, ba wani abin hawa ya hau mai irin wannan za a ci jirgi ko mota ba, ko da abin hawa ne, doki ne ko raƙumi, kaga dai dole sai ka yi ƙura. To kuma gashi shi dai an ga alamun bako ne tunda ba ɗan gari ba ne, amma ba su ga duk alamu na tahiya ko alamu na balaguran shi ba. Sai Umar yake cewa wala ya arifuhu wala yura alaihi athar safar, babu alamun tahiya tare da shi cewa matahi ne. Wala ya arifuhu minna ahadun, kuma cikin mu ba wanda ya san shi, kenan bako ne ba ɗan gari ba, tunda Madina ba ta da yawa ta yadda za a ce wani yana cikin garin ba a san da shi ba, kowa ya san kowa ne. Fajalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wa qala, ya ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, akhbirni anil islam, ka bani labari menene musulunci. Qala, Annabi ya ce an tashhada an la ilaha illallah, musulunci shine ka shaida babu wanda ya cancanta abota mai sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma Annabi Muhammad tsira da aminci Allah wato su tabbata gare shi manzo Allah ne. Wato qimu salata, sai ka tsaye da sallah, ka yi ta yadda aka umarce ka, ka santa a aikace kenan. Wato utu zakata, ka ba da zakka bisa ga yadda aka shari'a ta umarta. Wata sumu Ramadan, kai azumin wata Ramadan idan kana lahiya, kana cikin ƙoshin lahiya. Wata hijjul baita in istata'ta ilayhi sabila, kai aikin haji idan ka samu halin zuwa wurin aikin haji, kana da damar zuwa. Ƙala, sai ya ce mishi sadaqata, wannan magana gaskiya ne, ka faɗi gaskiya. Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, Umar ya ce sai muka yi mamaki yana tambaye shi kuma yana ce mai abin da ka faɗa gaskiya ne, akwai ban mamaki cikin wannan. Ƙala, sai tambaye shi tambaya ta biyu, akhbirni anil imani, ka bani labari me ake ce ma imani. Sai Annabi ya ce, ƙala, sai Annabi ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Imani shine kai imani da Allah, wato da mala'ikun shi, da littattafan shi, da manzannin shi, da ranar ƙarshe, kai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sai ya sake cewa, wato bari mu gani kawai ya tsallaka. Bayan ya tambaye shi wannan tambaya sai ya ce mishi akhbirni anil ihsani, ka bani labari me ake ce ma ihsani, kyautata ibada. Wato sai Annabi ya ce da shi, ƙala, Annabi ya ce wato an ta'budu Allah ka annaka tarahu, kyautata shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah lokacin da kake bauta mishi, fa innahu yaraka, to ka tabbatar da Allah shi yana ganin ka, wato ya sa abin da kake yana ganin ka lokacin da kake wannan abin ke. Sai ka kudurta wannan a ranka, ka kyautata ibada a yadda za ka yi ta yadda kamar ga kana wato kana ganin Allah gaba gare ka, domin kai ka san idan ka baka ganin shi to shi yana ganin ka. To dai wannan yana daga cikin mahallin shahid inda muke kenan, wato daman magana akan wato al-ihsan shine dalilin da muke so mu cimma. Da yake hadisi yana da tsawo sai in bar shi har wani lokaci mu ida shi, wato har zuwa ƙarshen shi. Gashi dai mun kawo bakin ihsani.